Ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya sanya dare da rana su zamo mamaya. Idan dare ya zo ya wuce, rana ta zo baya gare shi. Idan rana ta zo ta wuce, dare ya zo ya biyo baya gare ta. Allah yana wannan domin ɗan adam ya wa'aztu, ya yi tunani cewa wannan yini ya zo ya wuce, wannan dare ya zo ya wuce. Me ya kamata ga mai hankali? Ya gode ma Allah, ya gode ma ni'imar da Allah ya yi mishi, sannan ya san shuɗewar dare da shuɗewar rana ba abu ne wanda zai dawwama ba a cikin ƙasa. Alama ce ta duniyar za ta ƙare, kuma alama ce ta in ba ta ƙare ga wani ba, ga wani za ta ƙare, kuma alama ce da in kana da lafiya, tsufa zai zo maka. Wannan Allah ya nuna ga wanda yake gode ma Allah ko kuma zai wa'aztu. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shirya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Muna neman Allah tsari game da miyagun ayyukan da muke aikata mu kawo wannan dare da rana. Babu shakka, mutumin da Allah ya ƙaddace shi da shirya, ya nuna mai hanya ta ƙwarai, hanya ta kirki, hanya ta addini ingantatta, addini ingantacce tsarkakakke, to ba za ka samu wanda zai aza shi ga wani karkataccen addini ba domin ya ɓatar da shi. Wanda Allah a cikin ƙaddarawa shi kuma bai ƙaddara shirya ga wanda yake so ba, kuma ba za ka samu wanda yake shirya da shi ba sai Allah shi kaɗai, domin shirya a hannun Allah take. A shirya da mutum ya zamo na ƙwarai aikin Allah ne, ba aikin mutum ba ne. Hatta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu yake ce mishi: "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha." Da yanda kake so ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ya zamo na ƙwarai, wane ya shirya, to shirya ba ga hannunka take ba ya kai manzo Allah. Shiriya a aza mutum ga hanya, a nuna mai, a cusa mai imani a cikin zuciya, wannan ba aikin manzo ba ne, aikin Allah ne. Aikin manzo da Allah ya dora mishi, aikin da Allah ya dora manzo yake: "Wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim." Kana shirye da mutane, ka aza su ga hanya miƙaƙƙiya, a karanta Qur'ani, a karanta hadisi, a nuna musu ga hanya ta ƙware, ga mugun hanya. Amma a ce ka zamo na ƙware mai imani, wannan aikin Allah ne. Kamar ne ya gabata ga ɗaiɗaikun matan su ce ku ce cewa ba za a nemi taimako a wurin manzon Allah ba. Tabba manzon Allah ba za a nemi taimako gare shi ba. Neman taimako dai a rayuwarka na samun rayuwa, ko ka samu kanka cikin tsanani, Allah shi kaɗai, shi kaɗai za ka neman taimako gare shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ina maku wasiya da ni karan kaina cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu gabatar mu kawo da mu ayyuka na alkhairi, mu gabatar ma kawo mu ayyuka na addini na alkhairi masu albarka, saboda mi a ranar alkiyama mu samu huskokinmu cikin haske, mu samu huskokinmu da haske suna ƙyalƙyali a gidan aljanna. Allah ta'ala shi gafarta mana. Wace rana? Yau mun alƙahu, ranar da za mu haɗuwa da Ubangijinmu, idan huskokinmu suna ƙyalƙyale da haske, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. A wani yini? Sai Allah ya ce: "Yawma la yanfa'ul malu wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim." A yinin da dukiyar da ka tara, dukiya ta kuɗi da ka tara, in dai ba ka sarrafa ta ba ɓangaren addini kuma don Allah, ka sa ta a wurin addini, kuma sawar da ka yi don neman yarda Allah, ba don ayyaba ka ba, a manufarka zuciyarka ta nuna ma ka yi don neman yarda Allah, don neman samun sakamako zuwa ga Allah game dukiyar da Allah baka. Wala banuna, ko ƴaƴan da Allah ya baka, ka tarbiyyantar da su tarbiyya irin ta addinin musulunci, ba ka sake su ba sun ka bi hanyoyi na ɓata, shaye-shaye, miyagun aski, miyagun aski-aski, miyagun ɗabi'o'i.
Ka tarbiyyantar da su, ka kai su makaranta, ana tarbiyya, kai ma kana iyakar taka. A wannan kaɗai za su amfani da kai a ranar alkiyama. Amma duk wanda yake da dukiya ya sa ta a wurin halaka, ya bar 'ya'ya ne a wurin halaka, to ba za su amfani da shi da komai ba. Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo gaban Allah ranar alkiyama zuciya kubutatta, babu kafirci, ba munafuci, babu shirka, babu yaudara, babu hasada, babu kyashi, babu mugunta. Allah ta'ala shi ka gafarta mana. Yace illa man atallaha bi qalbin salim yawma tabyadu wujuh, a ranar da wasu huskoki za a gan suna ƙyalƙyali da haske, wata swaddu wujuh, wasu huskoki kuma alaiha gabara tarhaquha qatara, baki kirin ƙura ta ruhe su, ƙasƙanci ya ruhe su, walaƙanci ya ruhe su. Me yasa? Ba su ɓarkata ma kansu amfanin komai a duniya ba na halittar da Allah ya musu. Sun tafi da rayuwarsu a wajen ayyukan banza duhi, sun ɓata shekarunsu a wajen banza duhi. Lokacin da Allah ya ba su ya ara musu ya lalace a banza duhi. Sun san za su koma gaban Ubangiji, sun san za a yi masa hisabi, amma suka yaudari kawunansu, ba su aza kawunansu a hanyoyin kirki ba, ballantana su girbi alkhairi ranar alkiyama. To za ka samu ɗannin huskokin baƙi ƙirin da su. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, siffofin su inda haka huskokin sun yi baƙi ƙirin da su, musulmai na ko masu addini, amma me yasa sun walakantar da addini, sun yi jefa da addini? Addini na gaba suna yamma, karanta suwa ta addini tana gaba, ɗabi'unsu suna yamma, nisan gaba da yamma tsakaninsu da karanta suwa ta addini. Kwatsam har mutuwa ta zo musu, to su za ka samu da wannan siffa, huskar su baƙi ƙirin. A waye gari sai Allah subhanahu wata'ala ya ce sun kafirce ba a can bayan suna da imani. Sai Allah ce fazuqul azaba, to ku ɗanɗani azaba, ku ɗanɗani narko na azaba. Da dalilin mi? Sai Allah ce bima kuntum takfurun, saboda kun kafirce, kun butulce da ni'imomin da Allah ya muku na addini, ku yi amfani da ita ta amfani da ku, amma kun bari ta tafi a banza, kun ɓata lokacinku a banza, kai gabas kai yamma wurin saɓon Allah, a haɗa kai da kai a saɓa mu Allah, a haɗa kai da a cucuwa ne, a yaudarwa ne, a zalunciwa ne, a mutum a cucuwa ne, duk da kai ake yi. To ga ranar ta taho, fazuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba in ji Allah saboda kafircin da kun ka zo kuna yi can a ranar duniya. Allah ta'ala ka gafarta mana. Yace ibadallahi, ya ku bayin Allah, inna hadhihi shamsa allati tatli'u kulli yawmin, wannan rana da muke gani wadda take bulluwa ko wani yini, min mashariqiha daga gabas, wa taghribu min magharibiha ta faɗi a yamma, ta fito daga gabas ta faɗi a yamma. Wannan in za mu yi tunani zai zama abin lura gare mu cewa abin nan ranar baban za take ba, ɓullowarta da faɗuwarta ba tana aikin banza ba ne. Kun bai zan abin da za mu manta da shi ba, bai zan abin da ba za mu kula da shi ba. Fitowar rana daga gabas ta faɗi yamma, iyaka dai ka kalle shi kawai. Wannan yini ya ƙare, baka san abin da ka amfanar da kanka da komai ba. Kuma da zarar wannan yini ya riga ya wuce, wallahi ka yi hasara te, ba zai sake dawo ba har abada, har abada ba zai sake da. Kuma ka yi hasara ta wannan bullowar rana daga gabas ta faɗi ma, ka yi hasara wannan yini. Ya kai bawan Allah, in baka gabatar ma kanka wani abin alkhairi a wannan yinin ba, ka riga ka yi hasara te, kuma ya ɓace, ya kuma ce maka, kuma kwanukan ka sun rage. Kana ta hauka, kana ta hadabniya, ka shiga nan ka fita nan, rana ta fito ta faɗi ya rage, gobe ya rage, shekara ta kama ta wuce, duk wannan aikinka kwanukanka sun rage, sun rage. Na'am, ya ce bi anna hadhihi dunya laysat darar qarar. Don mi mun lura da fitowar rana da faɗuwarta ba shi ne zai sa duniyan nan ta tabbata ba. Alama ce ta za a nuna maka duniyar nan za ta kai ƙarshe kowane lokaci. Na ɓullowar rana daga gabas ta faɗi yamma Alama ce za ta nuna maka cewa har duniya za ta ƙare. Na kasancewa wannan duniyar da muke ciki ba gida ne na tabbata ba, ba gida ne na dawwama ba, gida ne wanda za ka ɗan zamana ka ɗan lokaci ka fita ka bar shi, kuma dole sai ka bar shi. Komi yanda kake son ta, sai ka rige ka bar ta duniyar. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwar duniya ba kun ba ne, jin daɗi ne na ruɗi. Ka taso kana jin daɗi, kawai sai ga mutuwa ta zo maka. Yanzu ka taso tsagarin ga ka matashi samari, matashi shar da kai, ga gida, ga mota, ga mata, to katsam, to sai ga ta ta taho. Tunda dama kai dama bi kana ta kai ba kai ga bidatta ba. Innal mauta allazi tafirru minhu fa innahu mulaqikum, fa innahu mulaqikum. Za ta haɗu da ku duk inda ta same ku. Ba ruwanta da kana gida, kana asibiti, kana ina, a'a, duk inda lokacin ya kama nan kawai za ka sallama maka, kuma shikenan, ba magana sai ka gyara ko sai ka shirya. Wannan hadisi ya tabbata ga Sayyidina Umar radiyallahu an, Allah shi ce qal, Sayyidina Umar ce: hasibu anfusakum, ya ku bayan Allah, kuwa kan ku hisabi. Hasibu anfusakum, kuwa kan ku hisabi, qabla an tuhasibu, tun gabanin ba a yi muku hisabi ba. Yau kan ka hisabi daga nan duniya kafin ka zo ranar da za a yi ma hisabi na kwakwaf. Wazinu anfusakum, auna kanka da kanka, kai karan kanka, auna kanka da kanka, wai mi ka ga kanka na alkhairi, mi ka aje ma kanka na alkhairi, wani aikin alkhairi ka aikata ma kanka wanda za ka waye gari alkiyama ya zama fansa a gare ka kafin wannan ranar. Wazinu anfusakum, ku auna kawunan ku, qabla an tu'azinu, kafin auna ku, kafin aza ku ga sikeli a ranar alkiyama. Saboda mi? Kawa kanka hisabi, ka auna kanka mafi sauƙi ne, kuma shine sauƙi ne gare ka, zai sauwaƙa ma hisabin gobe. Hisabin gobe shine hisabin ranar alkiyama, zai sauwaƙa ma hisabin gobe. Fa innal muhasabata nafsi, domin mutum yawa kai ne hisabi tun daga nan duniya, to zai sa ya tsiya kyam auren aikata addini. Yi makanka hisabi zai tsaya ka gyara, zai sa ka gyara tsakaninka da Ubangijinka. Kuma yi makanka hisabi shine zai sabbaba ma rabo na cin nasara ranar alkiyama. Yi makanka hisabi shine zai sa ka zama masu arziki a cikin lahira, masu shiga aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani da Allah, mu'mini na ƙwarai, ittaqullaha, to ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi, kowace rai ta tsaya ta duba, ta yi tunani, ta yi tunani wa kanta, mi ka gabasuwa, mi ka aje, mi ka aikata don gobe, ba gobe Asabar ba. Ban Allah, wani tanadi kawa kanka domin ranar alkiyama wadda za ta zo gare ka? Wal tanzur nafsun, kowace rai ta tsaya ta duba, ma qaddama ligadi, mi ta gabatar makanta don gobe. Gobe, gobe alkiyama kenan. Kowane yana ƙoƙarin ya tara kuɗi ya aje domin wata manufa wadda a gare shi a nan duniya. Ka tafi kasuwa ka dawo, tsaya za ka yi cinikin da ka yi na kasuwancinka, sai ka tsaya ka lissafa. Lissafin za ka yi, shin za ka fidda uwa daban, za ka fidda riba daban? In ma ka faɗi za ka gane, in ma ka ci riba za ka gane. Kasuwanci na duniya wanda za ka shiga kasuwa nan, ka shiga nan, ka fita nan, duk akan neman kuɗin. Menene makasudin neman kuɗin? Akwai buƙatar da an gare ka game da wa'annan kuɗin da kake nema. In ma ka gina gida, ko ka sayi mota, ko ka sayi mashin, ko dai ka yi wasu buƙatunka na rayuwarka ta duniya. To game da wannan duniya kenan. To ya kai bawan Allah, shi matsayinka mai hankali, mai tunani, shin wani tunani za ka wa kanka? Wani tunani ka wa kanka? Wani hisabi ka wa kanka? Kullun ka tsaya ka auna, ka lissafa kai kaɗai karan kanka.
Rana ta ɓullo ta faɗi, ka je gida, tsaya ka kanka karatun ta natsu. Shin daga ɓullowar ranar nan zuwa yanzu faɗuwar ta haka zo wurin bacci, tsaya auna ayyukanka na wannan yini. Duk inda ka shiga ka fita, auna jirga-jirgarka. Shin cikin wannan mu'amala da kake yi ta kasuwanci ko ta aikin gona ko ta wani irin da ya kasuwanci, in ma kai ma ma'aikacin gwamnati ne a ofis, a ofis ma ana aikin shiga aljanna in ka bi tsari irin na musulunci. Kowane irin aiki kake a duniyan nan, to babu aikin da babu musulunci a ciki. Kuskure ne, kuskure ne ga musulmi ya ce ba aikin Allah yake a wuri ba. Duk aikin da kake saka, in kai soja ne ko kai ɗan sanda ne ko kai kwastan ne, matsayin kana musulmi, to akwai tanadin da wakawa addini a wannan ƙarƙashin aikin da kake yi. Komi muƙaminka a ma'aikatarka, komi matsayinka, to addini yana da wakilci gare ka. Ka san mi ka aikata, to ka tsaya ka tunani a wannan aikin wannan yinin, shin mi ka gabatar ma kanka wanda na alkhairi, wanda gobe za ka girbe shi? Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Kowace rai ta dubi mi ta gabatar suwa wanda za ta girba gobe. Mu tsaya mu lura da kyau, mu auna ayyukanmu na alƙanaini tukuna kawai, mi mun ka gabatar maka mu, wanda yanzu yanzu nan da mutuwa za ta zo mana yanzu yanzu nan, to wannan aikin da muka gabata su na wannan yinin zai zama sanadin jagoranci zuwa aljanna gare mu. Amma kalle ban Allah yadda muke fagamne a neman duniya. Babban aiki da muke a musulunci akasarin mu ita ce sallah. To lokacin da muka yi sallah, mun tabbatar da an anshi sallar? Ba mu tabbata ba, ba mu tabbata ba. Don mi? Da za mu tsaya mu lura, Allah subhanahu wa ta'ala ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah, wanda ya tsare ta, ya kiyaye ta, dokokinta da haƙƙunta da shuruɗinta, Allah ce tanha anil fahsha'i, za ta hana mai yinta daga aikata wasu miyagun ayyuka na alfasha. To sai mu auna sallolin da muke dare da rana, shin sun rage, sun hana mana abin da muke aikata yanzu na kallace-kallace ko kaɗai-kaɗai ko raye-raye ko ciye-ciye? Sun hana mana? Allah ta'ala ya gafarta mana. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Inna Allah khabirun, babu shakka Allah mai ba mu labari ne, khabirun, mai ba mu labari ne, bima ta'malun, da aikin da muka aikata a nan duniya. Duk abin da muka aikata, wallahi Allah zai ba mu labari ne. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani magana wadda zaka furuci ko zan yi furuci ko za mu yi furuci face wallahi an rubuta ta. Rubuce take, duk abin da muke faɗa rubuce yake, ko mun sani ko mun sani ba. Akwai fagen da kai da kanka zaka ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Zaka ce me yasa mun ga littafi laifi dan kaɗan da babba ya rubuta? To Allah ya riga ya kiyaye wannan aiki, kuma za a nuna ma aikin ka ranar alkiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Gurgudun azzarra mun ka aikata aiki na alkhairi za mu gani, haka ma na shari za mu gani. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ce fa man hasaba nafsahu, duk wanda ke ƙoƙarin yawa kan shi hisabi, qabla an yuhasaba, kafin a yi mai hisabi. Kullun yana wa kai ne hisabi, kullun zai tsaye karatun ta tsakanin shi da Allah kullun. A garin ma wannan ya fashe da kuka saboda tunanin bai san matsayi ne tsakanin shi da ubangijin shi ba, har ya fashe da kuka. Kaga sai ya shiga cikin wata siffa da Allah ya ce mutum bakwai wanda ya tsayu yana tunanin tsakanin shi da Allah sai ya face da kuka saboda tsabatar jin tsoron Allah. To yana cikin inuwa Allah ranar alkiyama, ran da babu wata inuwa sai inuwa ta Allah. Shi yana hisabi wa nazara ila ma dakhalahu li nafsi, yana dubin abin da ya aje makan shi na alkhairi, fil a'mali salihati, na ayyukan da ya aikata makansa na alkhairi. Aka ce katabata lahu najat, wannan an wajabta mai tsira ranar alkiyama, zai zama cikin masu tsira ranar alkiyama.
Fa amma man taraka muhasabata nafsa, fa amma man taraka muhasabata nafsa, wanda kuma ya manta, ya shariki, ya shagala daga al'amura ne duniya, ba ruwa ne, tsaya ya tunani, ya lissafa a rayuwar ta duniya cewa ba zai tabbata nan duniyan ba, lalle zai barinta, kuma zai tafi gidan dawwama, zai shiga gidan da zai dawwama babu hituwa. Amma ya manta da wannan, wa ahmala nazulha bima yadakhiruhu, ya tafi da dubin shi, ba ruwa ne da kula da abin da yake aje madu kai ne, saboda mi liyamul ma'ad, ga ranar makomashi. Wannan ba abin da zai zama zai samu gare shi sai khasara kawai da halaka ranar alkiyama. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Allah ce yana rantsuwa da rai, wa ma sawaha, da abin da ya daidaita da rai. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ran dan adam wanda Allah ya ce ya cusa mai jin tsoron Allah da fajircin zuciyar. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha. Wanda ya tsarkake rayuwarsa, ya tsarkake rayuwarsa, ya gyara ta da ayyuka na ƙwarai, ya gyara ta da ɗabi'u na ƙwarai, ya gyara zuciya ta da jin tsoron Allah, da ɗa'a zuwa ga Allah, da tarbiyya zuwa ga Allah, da bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, aflaha, wannan ya tsira, wa ya aflaha, ya samu babban rabo, wa najaha, kuma ya tsira daga azabar Allah. Waman dassaha, wanda ya turbi da rayuwa ta, ya halaka ta, duk inda zai sa rayuwa ta wurin sabon Allah ne, duk inda za ga ya kama hanya wurin sabon Allah ne, shi ba magana addini ko gyara addini, babu shi. To wannan fa ahlakaha, kuma ya halakar da rayuwarsa, wa dallaha, ya batar da ita a duniya, wa hamalaha alal ma'asiya, ya aza rayuwa ta akan sabon Allah subhanahu wataala. Wannan qad khaba, haqiqa ya taɓe, wa khasira, kuma yayi hasara. Yayi hasara mi? Yayi hasara aljanna, yayi hasara gidan lahira na ƙwarai. Ya ku bayan Allah, babu shakka ma'abuta zuciya ingantatta tsarkakakka da masu hankali sun san cewa, harafu sun ce anna Allah lahum mirsad, sun san cewa lalle Allah yana nan madakata, sun san za su haɗu gaban ubangijinsu kuma za su tsayu gaban ubangijinsu. Cewa faharibu sun kasance annahu lan yujihim illa lizumil hasaba, ba abin da zai tseratar da su daga azabar Allah sai yawan hisabi, yawan binciken ayyukanka kai ɗan adam. Kamar ƙala ta'ala, kamar Allah subhanahu ta'ala ce wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zamo cikin waɗanda sun kamanta da Allah, fa ansahum anfusahum, kuma sun kamanta da kawunansu, ulaika humul fasiqun. Allah ya ce waɗannan su ne fasika wanda suka karkace da dokokin Allah. Ma'ana nasullaha wa nasu awamirihi, manta da sun kai da Allah, sun manta da umarnin Allah da ya ba su akan addinin su, sun manta, sun bi rayuwar duniya, sun bi karanta zuwa irin ta shaidan, kuma suna ci su sha su jujjuya a cikin ni'imomin Allah, amma kuma sun manta da wanda ya ni'imtar da su, shi ya cancanci abota ma. Amma sun manta da bauta Allah, ko dai sun ɗora bautar ta Allah zuwa ga wani, kuma ba su ɗora ta ga wani ba, to sun ɗora ta zuwa ga shaidan ko biyar son ransu. Wa'annan har suka kasance a cikin gafla, gafla, sun kasance a cikin rafkana, sun ka rafkana, sun ka bijire daga dokokin Allah, sun ka bijire daga shari'o'in Allah, sun ka manta da kawunansu, ba su gyara rayukansu ba har mutuwa ta zo musu. Kuma wannan wala min qadhu min azabillah, ba su yi ƙoƙari sun ka tsamar da rayuwarsu ba daga wurin sabon Allah. Su ne suka turbuɗe rayuwarsu, suka halaka ta har mutuwa ta zo musu, ba su ɓarkata ma kansu komai ba. Fakanu min al-ghafilin, suka zama cikin mutane rafkanannu wa'inda sun kamata da addini. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma inna nas'aluka an tahfaz biladina. Allahumma inna nas'aluka an tahfaz biladina wa biladil muslimin min qaidil ka'idin, wa biladil muslimin min qaidil ka'idin. Allahumma farrij ikhwanina al-mu'minin. اللهم فرج إخواننا المؤمنين في كل مكان، وارفع عنهم الظلم، وارفع عنهم الظلم عاجلا وآجل.
اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين المعتدين على بلاد المسلمين. اللهم عليك بالظالمين المعتدين على بلاد المسلمين، فإنهم قد بغوا وطغوا وأكثروا في الأرض الفساد. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم بذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله سبحانه وتعالى.